Wannan alƙiyama da kuke ji ana faɗanta, wannan ayar ta ƙarshe kaɗai ta isa tsoron Allah. Allah yana magana rana ce da za mu umarci gaban mutum, dukkanin wani joint, gwiwa ce, hannu ne, da inda da yake joint zai lankwaso haka da sauransu, nan kafaɗa. Allah ya ce zai masu umarni su yi magana a wannan rana. Na kowane mutum za su yi magana, saboda Allah baya zalunci, ba zai zalunci wani rai ko da ƙwayar zarra ba. Wannan gaɓoɓin za su dinga bayani suna ai da ni aka yi kaza, da ni aka yi kaza. Kafa ta ce ni na taka na je wuri kaza, wajen nan alkhairi ne ko sharrinsa ne, to duka za su yi bayani. To saboda haka Alƙur'ani haka yake. Lallai mu ji tsoron Allah da abin da za mu yi, mu sa Allah a gabanmu, Allah kuma ya sanya mana tsoronsa. Allah ya sa duk abin da za mu yi domin sa, Allah kai ya sanya riya a cikin dukkanin lamarin. Dan albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya gina wannan ɗaki, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa dukkanin bukatunsa. Abin da ya sanya a gaba, Ubangiji Allah ya masa. Allah, mun yi tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi yana cika shekaru masu albarka da haihuwarsa, kuma gashi an buɗe wannan masallaci, kuma gashi a wata na haihuwar Annabi. Wannan haske ya isa, haske ne ta ko'ina, nurun ala nur. Ga haihuwar Annabi, gashi shi ma ana tunawa da haihuwarsa, ga kuma buɗe masallaci da aka sa masa sunan shugabanmu mai girman hakimi, Allah ya jaddada masa rahama. Ubangiji Allah ya sanar da shi wannan alkhairi, Allah ya ƙara buɗe masa kabarinsa iya ganinsa, da shi da namu iyayen gaba ɗaya da suka rasu, Allah ya musu rahama. Shi kuma sanata an takarar shugaban ƙasa, Allah ya ba shi nasara, Allah ya cika masa burinsa, Allah ya ba da ikon kau da ƙarya, ya tabbatar da gaskiya, albarkacin Annabi alaihi salatu wassalam. Ko huɗubar da liman ya mana kaɗai ta muka tsaya yau ta ishe mu. Allah ya saka da alkhairi, da shi da ɗan takararsa na gwamna duka Allah ya ba su nasara, da dukkanin 'yan takarkaru duka Allah ya ba su nasara. Mu ma da muke nan Allah ya ba mu nasara a cikin dukkanin lamarin mu. Lokaci ya yi za a kira sallah, da fatan Allah ya samu dace.